Tsohon shugaban Ghana ya lashe zaɓe yayin da ake jiran cikakken sakamakon zaɓen. 'Yan tawayen Siriya da suka mamaye ƙasar suna tattauna kafa gwamnatin wucin gadi. Jagoran 'yan adawa na Jamus ya buƙaci tsara hanyoyin taimakon ƙasar Ukraine kare kanta daga Rasha. A ƙasar Ghana ana jiran cikakken sakamakon zaɓen ƙasar da ta tabbata cewa tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama mai shekaru 66 da haihuwa ya sake dawowa kan madafun iko, wanda ya alkawarin farfado da tattalin arzikin ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Jam'iyyar NDC mai adawa ta Dramani Muhammad take kan gaba a kujerun 'yan majalisar dokoki, yayin da jam'iyya mai mulki ta NPP take a matsayi na biyu. Kuma tun farko ɗan takarar jam'iyya mai mulki Mamadu Bumiya, mataimakin shugaban ƙasa, ya amince da shan kaye gabanin tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasan a hukumance. Shi dai shugaba Nana Akufo Addo na ƙasar ta Ghana baya cikin 'yan takara saboda ya kammala wa'adinsa na biyu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Sojoji huɗu na Isra'ila sun rasa rayukansu a yankin kudancin ƙasar Lebanon a haɗari lokacin da suke gudanar da aikinsu, kamar yadda kafofin yada labaran Isra'ila suka ruwaito. A wannan Litinin rundunar soja ta tabbatar da faruwar lamarin. Tun ƙarshen watan da ya gabata na Nuwamba aka fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah na Lebanon. Wannan na zuwa lokacin da hare-haren Isra'ila suka hallaka mutane kimanin shida a yankin tsakiyar zirin Gaza na Falasɗinu, kamar yadda jami'an kiwon lafiya na yankin suka bayyana. A wannan Litinin Firaministan ƙasar Siriya gami da Majalisar Ministocinsa sun ci gaba da gudanar da ayyuka daga ofisoshin gwamnati a birnin Damascus, fadar gwamnatin ƙasar, bayan mayaƙan 'yan tawaye sun kawar da shugaba Bashar al-Assad, wanda ya fice daga ƙasar. Firaminista Muhammad Gazi Jalali zai ci gaba da jagorancin gwamnatin zuwa lokacin da za a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Kuma Firaministan ya yi alkawarin ganin harkokin gwamnati sun ci gaba da tafiya yayin da 'yan Siriya da ke gudun hijira a ƙasashen ƙetare ke neman hanyar komawa gida. Tuni harkokin rayuwa suka fara komawa sannu a hankali bayan shugaba Assad ya tsere daga ƙasar ta Siriya, inda ake kyautata zaton yana ƙasar Rasha, inda ya samu mafakar siyasa. Akwai dai wasu tsaffin jami'an gwamnatin ta Assad da su ma suka tsere. Sannan Firaminista Muhammad Gazi Jalali ya ce suna aikin kafa gwamnatin riƙon ƙwaryan cikin tsanaki. Ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci samun zaman lafiya na siyasa da kafa gwamnatin da za ta magance matsalolin 'yan ƙasar game da sake gina Siriya bayan yaƙi. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Jamus ta bayyana katse duba takardun 'yan Siriya masu neman mafaka a ƙasar kwana guda bayan tsohon shugaba Bashar al-Assad na Siriya ya tsere daga ƙasar. Ofishin kula da 'yan gudun hijira ya tabbatar da haka a wannan Litinin. Matakin ya biyo bayan karɓa iko da birnin Damascus, fadar gwamnatin Siriya, da ƙungiyoyin 'yan tawaye suka yi bayan Assad ya fice zuwa ƙasar Rasha, kamar yadda rahotanni suka nunar. Fiye da masu neman mafaka 47,000 daga Siriya suka gabatar da takardunsu yanzu haka da ake tantancewa a Jamus, sakamakon yadda ƙasar ta Siriya ta fuskanci yaƙin basasa. A wannan Litinin jagoran 'yan adawa na ƙasar Jamus, Friedrich Merz na jam'iyyar CDU, ya buƙaci haɗin kai tsakanin ƙasashen Tarayyar Turai kan tsara taimakon Ukraine wajen kare kanta daga kutsen da take fuskanta daga Rasha. Ɗan siyasan Merz yana kan gaba na waɗanda ake gani zai karɓi madafun ikon ƙasar ta Jamus, wadda take matsayi na biyu, matsayi na farko wajen ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen Turai, wanda zai maye gurbin shugaban gwamnati Olaf Scholz a zaɓen shekara mai zuwa ta 2025. Merz ya bayyana haka ne dai lokacin da ya kai ziyara birnin Kiev, fadar gwamnatin ƙasar ta Ukraine. Kalaman Friedrich Merz, jagoran na jam'iyyar CDU, na zuwa lokacin da Donald Trump ke shirin hawa karagar mulkin ƙasar Amurka a watan gobe na Janairu. Bayan lashe zaɓen da ya gabata, Trump ya yi alkawarin Neman hanyoyin kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, amma bai tantance hanyar da zai bi wajen tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu ba. Kwanaki bayan kifar da gwamnatin Firaminista Michel Barnier da Majalisar Dokokin Faransa ta yi, lamarin ya harzuƙa masu kaɗa ƙuri'a, inda jam'iyya mai matsanancin ra'ayi ta Marine Le Pen ta faɗi a zaɓen da aka gudanar na cike gurbin majalisar dokoki a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Masu zaɓe sun fusata da yadda jam'iyyar RN National Rally ta Marine Le Pen ta taka rawa wajen kifar da gwamnatin Firaminista Barnier a majalisar dokoki, sakamakon takun saƙa kan kasafin kuɗin shekara mai zuwa ta 2025. Jam'iyyar tana da mambobi 124 na majalisar dokoki mai kujeru 577, inda take kan gaba wajen zama jam'iyya mafi yawan 'yan majalisa. Ɗan takarar jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ya lashe wannan zaɓen cike gurbi a majalisar dokokin ta Faransa. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake kuma gare ka, Abdullahi Mamman Ahmadu.
Dan gaishe ka, Suleiman Babayo, da ka fassara ka karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa ƙasar Ghana ta kasance daga jerin ƙasashe biyar na nahiyar Afirka da jam'iyyun adawa suka lashe zaɓe bayan sun kaɗa jam'iyyun da ke kan karagar mulki. Sai dai duk da hakan, ya zuwa yanzu 'yan ƙasar sun ƙagu saboda suna dakon sakamakon zaɓensu daga hukumar zaɓe a hukumance. Akwai mu da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin noma da raya ƙasa da kuma labarin wasanni, kana za mu kawo wasu daga cikin ra'ayoyinku har ma da ra'ayoyin da kuke tofa albarkacin bakinsa a kan, wato albarkacin bakinku a kansa a shirinmu da ke zuwa yanzu haka kai tsaye a shafinmu na Facebook DW Hausa ko a tashar mu ta YouTube DW Hausa, har ma da waɗanda suke tare da mu a shafin intanet dw.com/hausa da waɗanda suke tare da mu a manhajar TuneIn. Amma yanzu bari mu ɗauko kadin rahotanninmu daga ƙasar Siriya. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da martani kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya bayan da 'yan tawayen Tahrir al-Sham suka harbarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Abdullahi Tanko Bala ya tattaro mana ra'ayoyin shugabannin ƙasashen duniyar kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Yadda 'yan tawayen Siriya suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad ya shammaci kowa ya kuma ba da mamaki. A jiya Lahadi ne dai 'yan tawayen ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham suka ƙwace Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, bayan ƙaddamar da farmakin da ta sanya shugaba Assad tserewa zuwa Rasha ba tare da turjiya daga sojojin Siriyar ba. Rasha dai ta tabbatar da cewa Assad da iyalansa sun isa birnin Moscow kuma ta ba su mafaka bisa dalilai na jin ƙai. Ƙasashen duniya dai na ci gaba da bayyana martani kan halin da ake ciki a Siriya, inda shugaban Amurka Joe Biden ya ce za su tuntuɓi dukkan ƙungiyoyi a Siriya domin samar da tafarkin shugabancin da zai bambanta da na Assad don ɗorewar Siriya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta.
At long last, the Assad regime has fallen.
Ya ce a ƙarshe gwamnatin Assad ta faɗi. Gwamnatin ta azabtar da kuma kisan dabban ɗaruruwan 'yan Siriya. Faɗuwar gwamnatin adalci ne ga al'ummar da suka sha ƙuba a Siriya su sha ta kyakkyawar makoma ga ƙasarsu alfaharinsu. Haka kuma lokaci ne na fargaba da rashin tabbas.
It's also a moment of risk and uncertainty.
Fadar gwamnatin China a Beijing a nata tsokacin ta ce tana bi sau da kafa abin da ke faruwa a Siriya tare da fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali za su dawo. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a nasa ɓangaren ya ce Iran na fatan ci gaba da dangantakar aminci da abokantaka da Siriya. Ya ce Iran ta buɗe kafar tuntuɓa da 'yan tawayen na Siriya a ƙoƙarin kwantar da tashin hankali a tsakanin ƙasashen biyu. Ya kuma bayyana fargaba game da yiwuwar faɗawar ƙasar cikin yaƙin basasa.
رصد می‌کنیم تحولات رو که اون نگرانی هایی که وجود
Ya ce muna bin abin da ke faruwa domin kawar da dukkan fargaba. Fargabar kuwa ta haɗa da yiwuwar faɗawar ƙasar cikin yaƙin basasa a tsakanin ƙabilu da ma yiwuwar wargajewar ƙasar ko kuma zama tungar 'yan ta'adda. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce ƙasarsa wadda ta taimaka 'yan tawayen Asiriya za ta taimaka ƙasar shawo kan matsaloli da kuma haɗin kan ƙasar tare kuma da tabbatar da tsaro. Moscow, babbar aminiyar Assad, ta ce sojojin Rasha da ke Siriya suna cikin shirin kota kwana, sai dai ta ce 'yan tawayen sun tabbatar musu da tsaron sansanoninsu da ke ƙasar. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira ga al'ummar Siriya su yi amfani da wannan dama wajen samar da kyakkyawar makoma da zaman lafiya a ƙasar. Wakilin musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya, Geir Pedersen, ya yi kira ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai su kare fararen hula Da kuma tabbatar da tsaron hukumomin gwamnati.
Let me also echo these statements and issue a clear
Ya ce ina so na ƙara jaddada waɗannan kalamai da kuma roƙo na musamman ga masu ruwa da tsaki a wannan rikici da su nuna sanin ya kamata. Ina kuma kira ga dukkan 'yan Siriya su ba da muhimmanci ga tattaunawa da haɗin kai da kuma martaba dokokin jin ƙai da kare haƙƙin bil'adama a yayin da suke ƙoƙarin sake gina ƙasar.
As they seek to rebuild their society.
Ƙasashen Jamus da Faransa da Birtaniya su ma sun yi tsokaci, inda shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce kawo ƙarshen mulkin Assad a Siriya abu ne mai kyau. Ya ƙara da cewa babban abin da ya kamata mai da hankali a kai cikin gaggawa shine dawo da doka da oda a ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, a ta bakin ministansa na wucin gadi mai kula da harkokin ƙasashen waje Jean Noel Barrot, ya ce Faransa za ta goyi bayan kafa gwamnati cikin ruwan sanyi kuma za ta tura wakili na musamman zuwa Siriya nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ita ma ƙasar Saudiya ta yi kiran kare Siriya daga wargajewa da kuma fadawa cikin rudani.
A gaida Abdullahi Tanko Bala da wannan rahoto. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana, inda al'umma a ƙasar Ghana suka ƙagu da jin wato da jiran jin sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin da suka gudanar a ƙarshen makon jiya. Duk da yake hukumar zaɓen ƙasar bata kai ta fito ga wato ta kai ga fitar da sanarwa a hukumance ba. Ɗan takarar jam'iyyar da ke mulki Mahamudu Bawumia ya rungumi kaddara bayan da ya tabbatar da cewa ya sha kaye. To kowane hali ake ciki yanzu a ƙasar ta Ghana? A ɗazu-ɗazun nan na tuntuɓi wakiliyarmu da ke birnin Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, don jin halin da ake ciki a tattaunawar mu da ita ta wayar tarho.
Jama'a dai sun fara ƙosawa. To a dokance dai abinda jama'a ke magana dai a kai shine wa'adin fitar da natijar zaɓe a hukumance. Domin a nan Ghana doka ta tanaji cewa ana fitar da natija na sakamakon zaɓe ne kada ya wuce dai sa'o'i 72.
To me ya haifar da jinkirin kenan a ganinki, kuma ya zuwa yanzu mai mutane suke cewa game da shi batun jinkirin?
Jama'a dai na cewa ya kamata a duba a yi wasu 'yan sauye-sauye ko wasu sakiya ta fuskan kundin tsarin mulki ko tanadin doka ta ɓangaren ikon da aka baiwa hukumar zaɓe na cewa tana iya sanar da sakamakon zaɓe ne a cikin sa'o'i 72 kawai idan abin ya bayyana, ba sai an jira an bari mutane sun ƙosa da jira ba tukunna a fito a sanar da natijar sakamakon zaɓe ba.
Har ya zuwa yaushe kike ga ita hukumar zaɓe za ta ba da shi wannan sakamako da jama'a suka ƙosa a hukumance? Kuma ana batun cewa akwai yankuna guda huɗu da suka rage wa ita hukumar wanda har yanzu bata bayar da su ba.
To ka san dai kamar da na faɗa maka, a tsarin doka na kundin tsarin mulki dai sa'o'i 72 ne, 72 hours ne, kuma yanzu ka san wannan wa'adin bai gama cinyewa ba sai zuwa kamar gobe da ƙarfe 5 ne da yamma.
To Jamila, idan muka je ga batun sakamakon zaɓe na kujerun 'yan majalisun dokoki fa, ya zuwa yanzu wace jam'iyya ce ke kan gaba wajen yin kane-kane a majalisa?
Jam'iyyar NDC tana kan gaba da kujeru 162, a yayin da ita kuma NPP da ke mulki da ke shirin barin gado kuma tana ɗauke da kujeru 59 ya zuwa wannan lokacin da ba mu san kamun sauran sakamakon su fito ba. Kuma ka sani a mazaɓu ko kujerun majalisar dokokin 200 ne da 76, kuma sakamako na 221 kenan ya nuna cewa NDC da ke shirin kama gwamnati tana da 162, kuma NPP da ke barin gado tana da 59.
Saboda haka jam'iyyar NDC ta samu sakamakon da ya ribanya kenan idan aka yi la'akari da zaɓukan da suka kasance a Ghana a baya.
Hakika ta samu rinjaye sosai.
To ina batun sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ko baya ga na 'yan majalisa, duk da yake zuwa yanzu hukumar zaɓe ita bata kai ga tantance ko kawo bayyana sakamakon ƙarshe na shi zaɓen ba?
A bayanan da ke nan a ƙasa yanzu, gabanin dai mu ji ɓangaren ita hukumar zaɓe, Bawumia ya faɗi a zaɓen ne da kaso 40.88, abinda ya samu kenan na ƙuri'u 4,195,163. Kuma shi John Dramani Mahama yanzu da ke kan gaba yana da kaso 57 ne da ɗigo 17 da ƙuri'u 5,866,825.
To idan hukumar zaɓe ta tabbatar da sakamakon zaɓen, Jamila, za a samu mace ta farko a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa a Ghana a tarihi, kuma a tarihin ma wataƙila shugabanci na yammacin Afirka. Ya 'yan Ghana suke kallon mace a matsayin mataimakiyar shugabansu?
Eh, to da yanzu da takaita maka saboda ƙarancin lokaci, Ghana musamman mata da suke ƙoƙarin shiga harkokin siyasa da shugabanci suna kallon wannan nasara ba nasara ba ce na ita abokiyar takarar John Mahama na jam'iyyar NDC. Suna kallon ba wannan ba nasara ba ne na ita kaɗai ba, nasara ce na dukkanin mata a Ghana da ma dukkanin mata a yammacin Afirka baki ɗaya.
Jamila Ibrahim Mai Zango kenan, wakiliyar DW Hausa a birnin Accra na ƙasar Ghana, a tattaunawar mu da ita ta wayar tarho. To ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen sashen Hausa na DW don jin halin da ake ciki a ƙasar Ghana, musamman ma game da batun zaɓen da aka gudanar da sakamakon zaɓen da ma kujerun 'yan majalisun dokoki. Ana sauraron shirin ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma bari mu nufi tarayyar Najeriya. Masana na tattalin arziki da masu fashin baki a Najeriya na ci gaba da martani kan wata ƙididdigar da hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta fitar, na cewa ƙoƙarin da suke yi na yaƙar cin hanci da rashawa a ƙasar ya soma tasiri, musamman ma a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Ga dai ƙarin bayani da wakilinmu na jihar Sokoto, Mu'awiya Abubakar Sadiq, ya aiko mana daga birnin Shehu.
Tun bayan da shugaban hukumar ta ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya bayyana cewa ita wannan ƙididdiga da hukumar ta fitar ta gano cewa kashi 70 cikin 100 na 'yan Najeriya da aka buƙaci su bayar da cin hanci da rashawa a cikin ƙasar a wannan shekara ta 2024 sun ƙi bayarwa. Sai masana tattalin arziki da masu fashin baki a cikin ƙasar suka riƙa jefa ayar tambaya tare da nuna shakku ga waɗannan kalamai. Farfesa Tukur Garba Bukkuyum masanin tattalin arziki ne da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto.
A ce mun cin hanci da rashawa ya ragu a wannan sashen namu, gaskiya abin yana da matuƙar wuya. Sannan ko da ragu ne sun yi tasu ƙididdigar, to tana ya saboda matsin tattalin arziki, kura ta kai bango, kowa ya gaji da wannan musiba ɗin.
A irin yanayin da Najeriya take ciki a yanzu ta fuskar yanayin matsin lamba da galibi talakawan ƙasar ke kokawa ana ciki na tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi, masu bincike a cibiyoyin kuɗi na bayyana yadda suke kallon wannan ƙididdigar. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani shine shugaban cibiyar PDAC mai bincike akan harkokin kuɗi a Najeriya.
In har gaske ne rashawa da cin hanci yana raguwa ko ya ragu a Najeriya, ya kamata a ce mu ga an samu ƙaruwar walwala da jin daɗi a fuskokin al'ummar Najeriya, mu ga ayyukan yi sun ƙaru, mu ga talauci ya ragu, mu ga dukkanin fitintunin da ake fama da su na rashin tsaro da sace-sacen mutane, da mun ga sauyi a wannan abun.
Tuni dai masu fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya ke bayyana wasu ma'aunai da suke ganin da su ne kaɗai 'yan ƙasar ke iya yin alƙalanci da su kafin su iya gamsuwa da irin wannan rahoto na hukumar ICPC akan raguwar rashawar a Najeriya. Farfesa Bello Bada wani mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Abu ne mawuyaci mutum shi yarda cewa ga shekarar bara zakuwa bana cin hanci da rashawa ya ragu a Najeriya. Da bara zakuwa bana ma'aikata daban-daban a ma'aikatan ne na Najeriya albashin da aka ba su bai kama kara ya karya ba. Sannan mutane da yawa waɗanda za a ba hakkoki su hwake lalle lalle ba su yi kansu, kuma hukuma da ta ba su wannan hako bata kuma kula da su ba.
Yayin da hukumomi a Najeriya ke cewa an samu raguwar cin hanci a arewa maso yammacin ƙasar, wasu 'yan yankin na cewar Ƙaruwarsa ake gani har dai a shingen jami'an tsaro da ke kan tituna a cikin ƙasar. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To can kuwa a jamhuriyar Nijar, tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin farar hula, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kafa wata hukuma mai suna Coldef, wacce ta ɗora wa alhakin nauyin gudanar da kokowa ta yaƙi da cin hanci da rashawa, tare da yaƙar waɗanda suka yi almundahana da dukiyar ƙasa. A albarkacin wannan rana ta yau ta yaƙi da cin